Idan Allah Maɗaukakin Sarki shi yasa ya jarabce ka, ya jarabce ka da mulki, dan mulki jarrabawa ne, yasa kai gwamno ne, ko yasa kai shugaban ƙasa ne, ko yasa kai sanato ne, ko yasa kai reps ne, to abin da ya kamata shine ka ji tsoron Allah akan hakkin waɗanda suke ƙarƙashin ka kake jagorantar su. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki, wannan mulki da ya baka, duk matsayin da ya ɗauka ya baka, wallahi jarrabawa ne a wajenka. Yawa, huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Ubangiji shine wanda yake baku mulki, yake daura ku a doron ƙasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, yake ɗaukaka sashin ku akan sashi. In ya so sai ya ɗauki shugaban ƙasa sai ya ba mawa ne. Idan ya so sai ya ɗauki gwamno, ko da baka son shi, sai ya bashi. Idan ya so sai ya ɗauki sanata sai ya ba mawani. In ya ga dama sai ya ɗauki rep sai ya ba mawani. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, yakan ɗaukaka sashin ku akan sashi ne. Amma dan me yake haka? Liyabluwakum fima atakum. Ya Allah yakan yi haka ne dan ya jarabce ku cikin abin da ya baku. To kar ka manta, inna rabbaka lasari'ul iqabi. Idan Allah ya baka wannan kujera, to lasari'ul iqabi, Allah mai saurin kamu ne. In ya so ma ya ga dama sai ya kama ka akan ɗanka ne. Idan ya ga dama kuma, bayan ya jarabce ka akan yaron, wata rana kuma sai ya kama ka matar zai jarabce ka da ita. Idan ya so kuma, political ambition ɗin da kake da shi na gaba ne, Allah sai ya rusa shi idan ya ga dama. Shi ne lasari'ul iqabi. Wa innahu lashadidul iqabi, kuma gashi da tsananin kamu, gashi da tsananin kamu. Malam, a ƙasan nan ne fa, malam, a ƙasa kamar Najeriya, a jiha irin ta arewa, jihohin arewa rankatakaf ɗinsu, idan ka tambaye su, ardiyyansu musulma ce. Idan ka duba, ka ɗauko Katsina, in ka tambayi Katsina ka ce mata ƙasar Katsina ke musulma ce, za ta ce ita musulma ce. Kano, in ka tambaye ta, 90 93% na al'ummar da suke rayuwa a cikin musulmai ne. Ka dawo Bauchi, 97% al'ummar da suke rayuwa a cikin musulmai ne. Ka koma ka je ka Gombe, ka koma ka je ka Kaduna, ka je sauransu, duk waɗannan jihohi da suke arewa wanda suke da alaka da Hausa, in ka bincika za ka samu dukkaninsu musulmai ne. Amma a watan Ramadana, a watan Ramadana, malaman ƙasar nan ko kunya ba sa ji, ba sa tuna menene alakar su da haɗuwarsu da Allah. A jiha kamar Najeriya, a jiha, a ƙasa kamar Najeriya, ƙasar da aka taɓa samun fada wadda baturiya ta rubuta petition a kansa, shekara 13 yana bautar da wasu Turawa da aka kawo su a jihar Lagos, ya musu ciki, ya yi amfani da su, ya hana su fita. Jaridar BBC ta buga wannan labarin. Wannan labarin haka ta shuɗe, wallahi ba a manna masa wanted ba. Har labarin ya ƙare ba a manna masa wanted ba. Amma a jihohi kaman a jiha, a jihohi na arewa a Najeriya, waɗanda suke wato ainihin malaman Najeriya da su 'yan majalisu na arewa, sanatoci da reps da sauransu a Najeriya suke kallo malami mai ɗauke da magoya baya sama da mutum miliyan 70 ko sama da haka. Wai abun kunya, a jihar Arewa, wai malamin nan an sa masa wanted ɗin da sai dai ɗalibansa su ji muryarsa, babu, ba su gan shi ba, babu wanda idanunsa zai iya ganin shi a cikinsu. Wai kuma a haka malaman suka yi da a zauna, kowa ya ja bakinsa ya yi shiru, saboda idan jifa ta wuce kanka ta fada kan kowa ma, duk ɗaya ne a wajenka. A jiha kamar Bauchi, mummunan tarihin da duniya bata taɓa ajiye shi ba a jihar Bauchi, jihar Firaminista na farko a Najeriya, jihar Sa'adu Zungur sarkin hikima, a nan ake wannan abun, kuma kowa ya ja bakinsa ya shiru. Haba gwamnonin arewa, na rantse da Allah, tun da Najeriya take ba ta taɓa ajiye abun kunya akan malanta irin wannan karan ba. Wallahi ka faɗa ma kowa wannan magana. Malami, lokacin da kuka tashi neman ƙuri'arku, rimi-rimi, duk bayan awa 10 za ka iya kiransa. Wallahi wannan abin da ya faru a jihar Bauchi dangane da Dr. Idris Abdulaziz da kuma gwamnatin jihar Bauchi akan abin da ya faru, na rantse da Allah darasi ne ma duk wani shugaba a Najeriya, kuma darasi ne ma duk wani malami a Najeriya. Ku zauna ku zura wa abin idanu, kowa ya sa idanunsa ya kalla. Akwai lokaci, wallahi akwai lokaci. Sawa idanunka ka kalla. Watan Ramadana mun wuce 10 na farko, yanzu haka shiru, ba wani malami da zai ce watan Ramadana ne ko me ake ciki. Ya kamata wannan abin ya saka iya darasin da mutane suke hanga Iya darasin da mutane suke kalla, wai a Najeriya malamin addinin Musulunci, wai a ce wai magoya bayansa, ɗalibansa, wai sai dai su ji muryarsa, ba su isa su ga idanunsa ba, ba su isa su ga idanunsa ba. Kuna da manya-manyan organization, kuna da manya-manyan organization na addinin Musulunci, Jama'atu Nasrul Islam, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyoyi na addinin Musulunci, lauyoyi musulmai a Najeriya bila adadin, amma ake wannan kwamacalan kuna kallo, kuma kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. To fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Kowa ya zura idanu ya kalla. Iya abin da zaka iya yi, kar ka je ka yi. Ka zura idanu ka kalla, zura idanunka ka kalla. Shine malam, ita fa wannan rayuwar malam, duk abin da kaga yana gudana malam, Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara shi. To amma kar ka yi batan kai ya zama kana ƙoƙarin rusa kanka, kana ƙoƙarin rusa kanka, rushe wanda har abada idan ka rushe ba za ka iya dawo da kanka ba. Allah madaukakin sarki yakan jarabci dan adam akan al'amura da yawa a cikin rayuwa malam, amma mai hankali ne ke ganewa. Duk wani ɗan siyasa idan ya gane, ya fahimci ina ne rayuwa ta dosa, to malami ba abokin faɗansa ba ne. Wallahi al'azimu, malami ba abokin faɗansa ba ne. Mana malami ba abokin faɗansa ba ne. Saboda haka ita gaskiya sunanta gaskiya ne. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. A Najeriya muke, a Najeriya wannan abin yake gudana. A Abuja akwai faston da aka taba kamawa, ya gunduwa gunduwa yake yi da mutane. Ghana must go, Ghana must go aka samu. DW sai da ta abin nan din labarinsa, BBC sai da ta yada labarinsa, Naija News sai da ta yada labarinsa. Yau ina labarinsa yake? An masa wanted, an rufe cocinsa, an hantare shi. To saboda haka duk wani malami daidai ne a kansa, kowa daidai ne a kansa. Zura idanu yayin da jifa ta wuce kanka, ta fada kan kowa, ta fada kan kowa. Kar ku ɗauki matakin da ya dace. Yawa, kuna da sarkin musulmi. Yawa, duk abin da ya kamata wanda ya dace ku yi don ku kashe matsaloli nawa a Najeriya wanda aka kashe su a yau? Matsaloli nawa a Najeriya yau? Fa Attorney General yana da dama idan ya ce wannan labarin gaba ɗaya an rufe ta, malamin addini ne, magana ya ƙare, shi kenan, ba wanda zai sake daga magana. A yau idan gwamna ya ce wannan labarin mun rufe shafinta, yawa, malami ya zo ya karanta da al'umma, ya mana addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu, magana ya ƙare. Me ya faduwar ka shugaban kasa idan ya ce wannan magana ya ƙare, magana ya ƙare? To ba cewa muke ka sa baki ba, a'a, gaya maka muke ka san wane ne kai. Shine dan kuwa yadda muke akan ba ma neman taimakon kowa, har abada ba za mu nemi taimakon ka ba. Amma kai a matsayinka na dan adam, ai kana da political ambition, kana da political ambition. Kuma lokacin da ka tashi neman political ambition din, kana ce mutane dabbobi ne, ba sa kallon ka ne? Zura maka idanun da aka yi, an ce maka mutane ba su da hankali ne? Kowa na jiran lokaci ai, kowa na da lokacinsa malam. Shine, kowa na da lokacinsa. Shine a Najeriya fa muke right to religion, right to talk, right to expressing to phrase. Kowa na jiran ka. Shine, ci wasan sallan ka lokacin da ka ga dama, akwai lokacin da zaka zo neman ƙuri'a kai kuma. Shine. So saboda haka malam, kaga 'yan siyasan mu da yawa daga cikin su, na rantse da Allah, akan rusa su ta fuskar da su ba sa iya ganewa. Ambition ɗin da kake da shi na gaba, wadda za ka iya nema nan da shekara 10 ko shekara 5, ita fa ake ƙoƙarin a rusa ka akai, kai baka fahimta ba. Yawa, ko ka sani ko baka sani ba. Yawa, ko ka sani ko baka sani ba. Da haka sunna ne na rayuwa, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk mugunta tana koma kan mai ita ne. Duk wata ƙungiya da ta haɗu, ta haɗa kai don a tozarta wani malami ko a ci mutuncinsa ko a raba shi da iyalansa, to ka jira lokaci kai ma. Haka ne, ka jira lokaci. Ma min shay'in yu'ajjilu Allahu uqubatahu min ad-dunya, ba abin da Allah yake gaggawan ɗaukan mataki a kansa, min al-hasadi, irin hasada, wal khiyanati, da cin amana. Kuna matsayin malaman addini, da ku da haɗa baki a zalunci wani. Kuna matsayin malaman addini, ƙungiyoyin da kuke masala addini, amma ku ne za ku dinga kai munafurci, ko kuke expo, ko kuke abin da ya shafi wato ainihin pushing pressure na malami ya bar gari, a hana shi sukuni, a hana shi magana, a takura masa, a raba shi da iyalansa, a yi komi da komi.
Allah ya sawaki. Saboda haka akwai lokaci, afuwan malam, akwai lokaci, kowa ya jira lokacinsa, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Abinda sunna ta karantar da mu shine malaman sunna shabaka ɗaya ne. Almu'minu bil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Yawa, kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Duniya tana kallo kalan da'awa irin na Dr. Idris Abdulaziz, sai a ce tana kama da irin da'awan Albani. Shin ba ku yadda da da'awan da Albani yayi ba ne? Idan shi yana raye ba ku yadda da shi ba, to shi Albani ba ku yadda da shi ba? Ba ku yadda ba ku kyautata masa zato akan mutuwan da yi ne? Eh, sai a ce gwagwarmayansa shigen irin gwagwarmaya ne na wane? Da Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ba ku yadda da gwagwarmayar da yayi ba ne? Ko kuna da ƙalubale ne akan gwagwarmayansa? Ba ku yadda da kyautata masa zato na shahada da ake yi ba ne? Idan kun yadda, to ashe aikin da yake yi wanda ya mutu a kansa Sheikh Jafar, ashe titi ne, hanya ne wanda yake gwada mana ashe akan daidai yake. To wanda ya ɗauko irin wannan hanyar, kamata ya ku watse ku bashi, ko kuma a'a, kamata ya ku masa kwaba ko da bai sani ba, kuma akwai abin da ya dace, ba ta hanyar munafurci ba, ku yi abin da ya dace. To amma la hayata liman tunadi. Yawa, mu dai ko da ka samu a bakin kura sai mun faɗa. Na rantse da Allah, tunda Allah madaukakin sarki ya ba mu bakin magana, kuma mun riga mun san yancin kanmu. Akwai fa constitution a ƙasar nan, akwai constitution a ƙasar nan. Da haka malamai ya rage nasu, ko ku yi ya kamata ko kar ku yi, oho. Yawa, shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, mu ji alhajju ashhurun ma'lumat.
الحج أشهر معلومات.
Na'am.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق.
Na'am.
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah madaukakin sarki yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce watannin haji, aikin haji, alhajju ita aji, ai waqtul hajji ashhurun ma'lumat, watanni ne ko kuma ka ce wasu lokuta ne wanda suke sanannu. Shine Allah madaukakin sarki yake yin ishara akan haka. Allah madaukakin sarki ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya ɗau, faman wajaba alai ala nafsihi alhajj, duk wanda ya ɗauka wa kansa aikin haji, bil ihrami wat talbiya, ya ɗauka wajen yin ihrami da kuma talbiya, fala rafasa, to ai ba zai kusanci iyali ba, shine fala rafasa, ai la yuqarribu nisa wala yastamti bihinna, ba zai kusanci iyali ba, sannan kuma ba zai ji daɗi da su ba. Fa innahu muqbilun ala Allah qasidun liridahu, saboda ya fuskanci Allah madaukakin sarki yana neman yardan Allah. Fala rafasa wala fusuka, sannan kuma ba zai yi abin da ya shafi fasikanci ba, ai huwal ma'asi kulluha, ya ne nisanci dukkanin wani ma'asi, ai ma nuhiya anhu al muhrim, abin da duk aka hana mai ihrami, fi halil ihram, abin da duk aka hana wani wanda ya sanya ihrami a lokacin da ya saka ihraminsa, min qatl saidi, kaman abin da ya shafi kashe abin farauta, wa taqlimil azafir, da kuma yanke facce, wala jidala fil hajji, sannan kuma ba a so ka dinga jayayya da musayya akan a lokacin aikin hajji, ai wala yumari sahibahu wa yukhasimahu, ba a so ka dinga jayayya da wanda kuke aikin tare da shi, aikin hajji tare da shi, hatta yughdibahu, har ka bata masa rai da kai ma kun yi jayayya a tsakaninku. Sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da ka aikata na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah madaukakin sarki ya sani. Ya'ani bizalika jalla thana'uhu, Allah madaukakin sarki ya san wannan. Ai if'alu ayyuhal mu'minuna ma amartukum bihi fi hajjikum, ku aikata abin da muka umurce ku da shi a cikin aikin hajjin ku, min itimami manasikikum fihi, da cika abin da ya shafi aikin hajjin ku, wa ada'u fardakum, ku biya ku yi farillanku, alwajib wanda yake na wajibi alaikum akan ku, fi ihramikum, wajen yin ihraminku, wa tajannubi ma amartukum bi tajannubihi min ar-rafas wal fusuqi fi hajjikum, ku nisanci dukkanin abin da yake mazuratul hajji ne wanda Allah madaukakin sarki ya hana. Sai Allah ce wa tazawwadu, Allah ce ku yi guziri, fa inna khayra zadi taqwa, mafi kyawun guziri shine abin da ya shafi wato ainihin tsoron Allah, guziri na tsoron Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sababin nuzul din saukan wa tazawwadu shine Ibn Abbas ya ce kana ahlul Yaman yahujjuna wala yatazawwadun. Su mutanen garin Yaman sun kasance sukan tafi aikin haji, ba sa yin guziri na abin da za su tafi da shi. Yaqulun, suna cewa nahnu mutawakkilun, sai su ce mun dogara ga Allah. Fa iza qadimu Makkata, in suka je Makka, sa'alu annasa, sai su ringa tambayan mutane. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi abin da ya shafi wato ainihin guziri, mafi kyawun guziri shine guzirin da kuka yi domin Allah. Ata bin Abi Rabah yake cewa kana ar-rajulu yakhruju, mutum sai ya kasance yana fita, fa yahmilu kullahu ala ghairihi, sai ya ɗauki dukkanin abin da zai ɗauka ma waninsa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guziri, ba wai ana nufin duk wani nau'i na abinci ku ɗauka ba, a'a, ku yi guziri din mai kyau, amma kuma mafi kyawun guziri shine tsoron Allah. Haka wannan aya tana nuni akan cewa Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan cewa lalle idan mutum zai tafi aikin hajji ana buƙatar ya ajiye guziri. Wattaqun ya ulil albab, Allah ya ce ku ji tsoro na ya kuma abota hankali. Ay khafuna wattaqu iqabi, ku ji tsoro na, ku ji tsoron kamuna. Allah madaukakin sarki ya iya kamu. Duk yadda kake gani da mulki a hannunka ko kuma kake gani cewa ka isa, to idan Allah madaukakin sarki ya tashi kama ka, wallahi baka da yadda zaka fita. Wannan shine. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki yayin da kaga ya ƙyale ka, duk abin da kaga dama za ka yi a ƙasa ko ka yi a jiha, to ka jira lokaci. Shine mene? Wattaquni ya ulil albab. Mai hankali shi ke jin tsoron Allah, mai hankali shi ke jin tsoron Allah. Sai ya ce ya zawil uqul, ya kuma abota hankali, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ka karanta kuwa? Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa laisa alaikum junahun. Allah ya ce ai babu laifi akan ku an tabtagu fadlan min rabbikum, ai an tabtagu rizqan min rabbikum, ku nemi arziki daga wajen Ubangijinku, ya'ani bit tijarati fi mawsimil hajj. Allah ya halatta ku yi tijara, ku yi kasuwanci a lokacin aikin haji. La haraja alaikum fi shira, babu laifi a gare ku ku sayar, wal bai'i, ko ku saya, ku saya ko ku sayar, qabla al ihrami wa ba'dahu, kafin ku sanya ihramin ku ko kuma bayan ihramin ku. Fa idza afattum min arafatin, Allah ya ce ai fa idza dafa'tum min Arafat, idan kuka yi wato ainihin kuka kammala aikin ku na tsayuwan Arafa kenan, ba'da al-wuqufi biha, bayan kun gama tsayuwan Arafa, to fazkurullaha inda al-mash'aril haram, to ku ambaci Allah da yin addu'a da talbiya da takbiri da tahlili inda al-mash'aril haram, a wato ainihin domin girmama Allah madaukakin sarki a kuma lokacin da kuke gabatar da aikin haji din. Sai Allah ce wazkuruhu kama hadakum, ku tuna da Allah kamar yadda ya shiryar da ku, ku tuna da Allah madaukakin sarki kamar yadda ya shiryar da ku. Ay wazkuruhu bitawhid, ku tuna shi wajen kadaita shi, wa ta'zim, da kuma girmama shi, kama zakarakum bil hidayati, kamar yadda ya ambace ku da shiriya, fa hadakum lidinihi wa manasiki hajjihi, saboda haka ya shiryar da ku da wato ainihin addinin sa da kuma gabatar da manasikil hajji din sa. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da ko ya kasance a da kuna cikin wato ainihin batattu, ai wa qad kuntum wakila, ko da kun kasance a da kuna cikin jahilci, bil imani bi shara'i din, bai kasance kuna da masaniya akan abin da ya shafi imani da kuma lamari na addini ba. To a yanzu kun sani, da haka sai ku roki Allah madaukakin sarki ya ƙara muku shiriya, ya ƙara muku tabbatuwa akan sunna.